Mahaɗin Rayuwata babi na 10. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mahaɗin Rayuwata babi na 10. Ji ya yi kamar ya rufe ta da duka saboda takaici, amma ya daure wa zuciyarsa ya ce, "Ina abinci na?" Wani dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Ai ka san ni dai ba iya girki na yi ba tun wuri. Idan kana son ka dinga cin abinci, gara ka samo masu yi maka. Idan ba haka ba kuwa, kullum kana hanyar hotel da gidajen cin abinci kana saye, don wallahi ba zan iya bautar girki ba." Zuciya ta kai sa makura, ya san idan ya ce zai bige Rahina, idan zai biye wa Rahina, to sai ya ɓaɓɓalla ta a banza. Don haka juyawa kawai ya yi ya fita don ya samo abincin da zai ci. Ita kuwa Rahina ɗaga kafaɗa ta yi alamar kai ya dama, ta koma toilet, daman tare suke da Badiya suna wanka. Kai tsaye gidan wani abinci ya wuce, a can ya ci ya cika cikinsa kafin ya wuce gidansu, don yana son ya gaishe da dadinsa. A falo ya tadda Momi Asibi, ya duka cikin girmamawa ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska kamar duka kenan. Yana da ya hau sama ya daɗe suna da ya hau sama ya daɗe sosai gurin Daddy kafin ya sauko, har lokacin Momi na falon. Ta saki fuska ta ce, "Kaga ango, sai wani ƙyalle kake sake yi." Ya san sharri ne, domin duk wanda ya kalle sa ya san ya yi duhu da rama. Murmushin yaƙi ya ce, "Momi, ina son a sama wa Rahina 'yan aiki da za su dinga taimaka mata da wasu ayyukan." Gaban Momi ya faɗi, kar da Rahina ta je ta saki jiki da Almansur ne. Ta daure ta ce, "Kamar guda nawa?" Ta ce, "Mata kamar uku, maza biyu." Ta ce, "Shikenan, babu damuwa, ka bani kwana 3 zan kawo su har gida." Ya ce, "To Momi, na gode," tare da ajiye mata kuɗi masu yawa. Washe gari da Momi ta tabbata Almansur baya gida, ta shirya tsaf ta nufi gidan. Ƙwarai da gaske ta yi mamakin yadda ta ga gidan kaca-kaca. Momi Asibi duk makircinta da ƙin Alhaji da Almansur da take mata ce mai tsafta sosai, take gyara gidanta da taimakon masu aiki, amma bedroom ɗin Alhaji da falonsa ita ke gyarawa. Dama yadda take da kishin nan, ta ya za ta bar wasu ta shigar mata ɗakin miji? Toshe hanci ta dinga yi a ranta tana cewa dole lallai Almansur ya nemi masu aiki, balle ta san sa da tsafta da tsantseni, ba ta yi zaton zai iya kwana cikin nan ba. Haka ta yi ta tura abubuwa a falon da haka ba a falon da aka ɓata an kasa gyarawa. Sallama take amma shiru ba amsa. Bedroom ɗin Rahina ta nufa tare da turawa, ai sauran kaɗan ta kifa saboda abin da ta gani. Da sauri ta juyo tana sallallami. Duk mugun baƙin hali irin na Rahina, ba ta yi zaton har da 'yan uwanta mata take mu'amala ba, don haihuwar uwarsu ta iske Rahina da Badiya suna badaƙala. Rahina ta fito tana so sakiya, "Momi, ashe ke ce a gidan?" Miƙewa Momi ta yi cikin masifa ta ce, "Ke dai Rahina kin shiga uku, al'amuranki ba tsoron Allah a ciki. Wallahi kin ba da ni ina batun maganin da na baki na ce ki sa wa Almansur a abinci ya ci, kuma boka ya ce idan har ya ci maganin sai wani ba shi ba. Ashe ke kina nan kin sami gindin zama kina tsula tsiyarki son ranki. Ga shegiyar ƙazanta, ke idan ba ke ba wa zai iya awa guda a cikin wannan gantalallen gidan naki? Gida sai wari da ƙarni saboda ƙazanta, wallahi kin dai ji kunya Rahina." Wani mugun kallo kawai Rahina ke aika Momi kafin ta ce, "Ni fa ba za ki zo har gidana ki ishe ni da bala'i ba." Da sauri Momi ta kalle ta. "Iye, idanuwanki har sun yi ƙarfin da ƙwarin da zaki kalle ni ki faɗa min wannan maganar da ta banza da wofi? Ai ko uwarki bata isa ba bare ke." Da sauri Rahina ta ce, "A'a Asibi, ya ishe ki haka." Ai wani kallo da sauri idanuwan Momi kamar za su faɗo ƙasa ta kalli Rahina ta ce, "Lallai bakinki har yayi ƙwarin da zaki kira sunana kai tsaye irin haka, har kin fara duban kamar ɗaya muke da ke ne?"
Lallai zan yi maganin ki da kurkusan nan, wallahi za ki sha mamaki idan da ni za ki yi. Cewa Rahina ta yi ta ce, a'a hayye, to bari ki ji Asabe, ni kafin ki yi magani na ni zan yi naki. Almansur dai ba za a haɗa baki da ni a kashe shi ba domin ina son mijina, sannan yanzu na ɗaura ɗamarar zama a gidansa, zama kuma na har abada. Mummy ta ce, ya miki kyau, mu zuba mu gani tsakanin ni da ke, zan nuna miki yadda ake ramuwar gayyar da gayya, butulci ba zai kai ki ko ina ba. Rahina ta ja tsaki. To mu zuba mu gani ni da ke mu ga wanda zai ci riba. A fusace Mummy ta fita gidan tana huci kamar zakanya. Rahina ta taɓa baki ta koma ciki suka ci gaba da abin da suke yi da Badiya. Mummy kuma bayan ta koma gida kasa zama ta yi, sai Safa da Marwa take tunani kawai take akan abin da za ta wa Rahina, domin ta yi alƙawarin sai ta wulaƙanta ta yadda ba za ta yi zato ba. Bayan kwana 3 aka kawo musu masu aiki, don Momi ba ta so Almansur ya gane halin da suke ciki ita da Rahina. Aiko 'yan aiki sun sha aiki ranar da suka sauka gidan sai da suka dawo da gidan daidai. Matan ke aikin cikin gida, wata dattijuwa Baba Mero da jikar ta Marawiya, sai wata Habi, ita ma magidanciya ce amma ba can ba don ko za ta girma Rahina kaɗan ne, tsabar wahala ce ya tsofar da ita. Ba laifi suna da kirki sosai, musamman Baba Mero. Sun zaƙe sosai suke aiki tsakaninsu da Allah, ga abinci mai kyau don Habi gwana ce wajen iya tsara girki. Ranar da Almansur ya dawo ba ƙaramin daɗi ya ji ba, har kyauta ya ba su. Lawali ne mai wanki da guga, shi ma ya yi aiki don kayan Rahina ta sai wanke su. Da na Almansur kala uku da ya tara don shi baya barin wanki. Baba Mero da jikar ta Marawiya nan gidan za su zauna ɓangaren masu aiki saboda dama ba 'yan gari ba ne, ci rana suka zo, 'yan Nijar ne. Sosai suke jin daɗin zama a gidan babu takura. Habi kuwa zuwa take tun safe ta koma da dare, ba ta kwana don tana da marayun yaranta a gida. A gidan babanta take da zama, ba ta da uba sai marayun yaranta biyu, ita ce ke girki, Baba Mero kuma wanke-wanke da shara, Marawiya ce ke gyaran falo da ɗakunan barcin masu gidan. Almansur yana biyan su albashi mai tsoka domin su suka kawo sauyi a gidan. Ranar da ya faɗa musu yadda zai dinga biyan su suka yi ta murna domin ba ƙaramin adalci ya musu ba. Rahina kuwa sai ya matsa fuska take a dole ita ga matar mai gida. Tunda 'yan aiki suka zo komai na gidan ya sauya tsaf-tsaf, ga abinci mai daɗi. Hankalin Almansur ya ɗan kwanta ta nan fannin don shi ba ma yayin ta Rahina. Sai su yi sati ba su haɗu ba, don idan ya fita tun safe bai dawowa sai dare. Don gidansu yake wucewa su yi ta hira da dadinsa, wataran kuma ya shiga gidan Abbas suna wasa da Hanif. A koda yaushe yana tare da tunanin mahaɗin rayuwarsa Amira, sannan bai gajiya da kiran wayarta duk da ba ta shiga haka yake kira. Yana matuƙar tunaninta, duk bugun numfashinsa sai ya yi tunaninta, fatansa burinsa bai wuci ta yi tozali da ita ba. Ta nan fannin yana da matuƙar damuwa, so yake ko da muryarta ne ya ji hankalinsa ya kwanta. A koda yaushe yakan je hanyar makarantarsa a tunaninsa zai ganta kamar baya. Marawiya ce duƙe tana gyara gadon Rahina, tana yi tana ‘yan waƙe-waƙenta don Marawiya akwai rawar kai irin na yaran nan. Irin yaran nan ce marasa nutsuwa da giggiwa. Ba wata babba ba ce, yarinya ce ba za ta wuce shekara 15 ba. Rahina ta fito daga bathroom. Ɗaure take da tawul, wanka ta yi, ta daɗe sai tana ƙarewa Marawiya kallo, yarinya ‘yar duma-duma ce. Akwai mazaunai tunda ta fara ganin yarinyar ta ji tana sha'awar ta. Rahina ta ƙaraso kusa da Marawiya tare da shafa mazauninta. Da sauri yarinyar ta juya domin ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Ganin Rahina ce da sauri ta yi niyyar duƙawa ta gaishe ta, da sauri ta miƙar da ita tare da rungume ta. Gaban Marawiya faɗuwa kawai yake yi don ita dai bata san komai ba da kuma halin Rahinar. Bakin gado Rahina ta zaunar da ita tare da kafe ta da ido. Marawiya ta yi ƙasa da kanta. Rahina ta ce, ɗago kanki ki kalle ni. A hankali Marawiya ta ɗago kanta ta kalli Rahina ta ce, Rahina ta ce, kina son kuɗi? Marawiya shiru ta yi bata ce komai ba. Rahina ta miƙe ta buɗe durowar ta bandar ta ciro na 'yan 500-500 na 50,000 ta ajiye a gaban Marawiya.
Ai kuwa nan take jikin yarinya ya fara rawa domin irin yaran nan ce mai son kuɗi. Ganin haka ya sa Rahina sakin murmushi domin daga gani ta san ba za ta sha wahalar shawo kanta ba. Tana murmushi ta ce, "Fiye da waɗannan zan baki matuƙar za ki amince da ni da buƙatata. Idan kin amince, a gobe zan kai ki kasuwa ki zaɓi dukkan abin da kike so, fannin sutura, kayan kwalliya da takalma, mayafai da sauransu." Ai nan take. Ai tana murmushi. Ai nan take Marawiya ta ce, "Ai wallahi anti, ko me kike so zan baki matuƙar zaki saya min abin da kika ce kuma zaki dinga bani kuɗi." Murmushin samun nasara Rahina ta yi ta ce, "Mai zai hana, matuƙar ke ma zaki bani dukkan jikinki da kanki." Marawiya ta ce, "Anti, faɗi dukkan abin da kike so ni kuma zan miki shi." Janyo ta yi jikinta ta fara mata wasu abubuwa sannan ta raɗa mata abin da take so a kunne. Gabanta ne ya dinga faɗuwa, amma da ta tuno irin daular da Rahina ta ce za ta bata sai kawai ta amince, sannan ta gargaɗe ta kar ta sanar da kowa har ma da babarta. To hakan Rahina ta lalata tarbiyyar Marawiya lokaci ƙanƙani. Ita kanta Marawiya wacce yanzu Rahina ta mayar mata da Wiya, ta ce sunanta ya yi tsayi da yawa, wai da Wiya za a dinga kiranta. Ita ma yanzu ta riƙa duk da dai da Rahina kawai take yi. Ɓangare guda kuma Rahina ta cika mata duka alƙawarin da ta ɗaukar mata, komai ya ta saya mata, kuɗi kuwa da ta tambaya take bata don sosai take jin daɗin mu'amala da Wiya. Baba Mero bata san komai ba sai dai canjin da Wiya ta yi ya yi matuƙar bata mamaki don ta wani waye, suturu kala-kala, ka ganta da abubuwa iri-iri. Idan Baba ta yi magana sai ta ce Rahina ta bata, ga wani haske da kyau da ta ƙara, cima kala-kala na kayan ƙwalam da maƙulashe. Baba sam ba ta son shigewar Rahina da Wiya take yi mata in ta yi mata magana, amma ta ƙi don Wiya akwai taurin kai, ba ta jin magana sam, ga ta marainiya, wani wuni take ɗakin Rahina har kwana. Wataran Baba ta hana ta, ta ƙi domin Wiya ta fi ƙarfinta. Domin Wiya ta fi ƙarfinta. Abuja. Cikin ikon Allah yanzu sun shiga SS3. Na ƙara girma sosai, kyawun ta ya sake fitowa, ta ƙara haske da sheƙi irin na hutu. Duk kayan da na sa sai sun amshe ni, kowace kala kyau take min. Ni kaina na san ina da kyau. Ga diri ƙirar Coca-Cola gare ni, ba dai na yi ƙiba ba ne, har yanzu ina nan yadda nake, sai dai na ƙara tsayi. Na shanuna sun yi girma sosai, na zama cikakkiyar budurwa. Duk wanda ya kalle ni sai ya sake kallo na. Samari sosai suka min ca, amma bana kula kowa domin ni ban san fita ma dan ɗaura niƙab, dan ban san fita ma ban ɗaura niƙab ba, domin ni ɗin ta El Mansur ce, ba wani namijin da nake kallo wai da sunan so bayan masoyina Almansur. Khalil ne ma zan ce ina ɗan kulawa, yayan Lucy, shi ma nacin sa yasa nake kula sa tun bayan tafiyar Nusaiba. Ya liƙe wa gidanmu kamar cingam, wai shi a dole sona yake tun bana kula sa har dai nake kula sa, domin shi mutum ne mai barkwanci da raha ba laifi. Shi kansa Khalil yana da kyawunsa, sai dai nasa yana da ɗan haske kaɗan ba can ba, sannan dogo ne sosai, sai dai ba shi da jiki, siriri ne. Labarin ban dariya da yake bani yana sa ni nishaɗi sosai. Wani lokacin har ƙosawa nake yi ya zo, don na san in dai ya zo to ranar zan kasance cikin fara'a da nishaɗi. Barkwancinsa ya sa nake ji yana burge ni matuƙa. Khalil yana burge ni don ya iya zama da mutane, ga surutu kamar ako, yana da fara'a sosai da sakin fuska. Daman shi ɗan jarida ne, gidan rediyo yake aiki. Lallai dole ya yi surutu. Ina matuƙar son 'yan jaridu sosai har nake ganin kamar ni ma zan iya aikin, duk da ra'ayina likita ne. Idan na ce masa, "Khalil, ina son aikin jarida ta fannin rediyo," sai ya ce, "Anya ko Amira za ki iya aikin nan?
Ke da baki son magana? Na ce, haba ai ba daga nan take ba, na san zan iya. Ya yi murmushi ya ce, amma idan mun yi aure za ki ci gaba da karatun jaridar ko? Na taɓa baki cikin shagwaɓa na ce, haba dai, ai kai abokina ne. Ya ce, ai abokantaka takan koma soyayya kamar yadda ni da ke muke ciki. Shiru kawai na yi domin ni dai na san ba zan iya yaudararsa ba da sunan ina son sa ba, domin babu hakan a zuciyata. A gajiye yau muka dawo sukul 6 na yamma daidai muka shigo cikin gidan. Ummi na falo muka yi mata sannu da gida. Bedroom na wuce bayan na cire uniform na faɗa bathroom na yi wanka. Ina fitowa wata doguwar riga na saka pink, na yana kaina da gyalen rigar. Mai kawai na shafa na fito don ba ƙaramar yunwa nake ji ba. Kicin na wuce don na hango dining babu komai a kai. Kula na buɗe na ga jalof ɗin kuskus ne ya sha busasshen kifi da karas sai ƙamshi ke tashi. Plate na ɗauko da cokali na fara zubawa. Zan buɗe fridge sai ga ya Sadat ya shigo. Kallon da yake min ya sa gaba na faɗuwa. Da sauri na ɗau ruwan tare da plate ɗin da na zuba abinci zan wuce ya sha gabana. Cak na tsaya ina kallon sa. Harara ta yi, wai ke ba a koya miki girmama na gaba da ke ba ne koya? Sai kin ganni amma ba za ki iya buɗe baki ki gaishe ni ba, ni sa'anki ne? Ni kuwa ina sane da ban gaishe sa ba tun bayan dawowarsa karatu da na gaishe sa ya min wulaƙanci na sa a zuciyata ba zan sake gaishe sa ba. Banza na masa, gashi na ya tare min hanya ba halin tafiya. Ganin na ƙi magana ya sa hannunsa ya kai min rankwashi. Ai da sauri na saki ruwan na dafa kaina tare da sakin kuka. Ya ce, oke ba za ki magana ba ko? Ya sake kai min dunguri. Da sauri na duƙe ina kuka, shi ma duƙawa ya saiti na tare da ruƙe hannuna ya ja. Na sake fashewa da kuka. Ya ce, ke ko taurin kai ko ba za ki yi maganar ba kenan? Ke ba kyau ba sai shegen sanabe. Sakin hannuna ya yi tare da hararata, mummuna kawai, fuska sai baƙi kamar gawayi. Me ake da baƙar mace? Ya miƙe tare da ficewa. Na daɗe ina kuka kafin na share hawayena na koma ciki. Duk yunwar da nake ji sai na ji na kasa cin abincin. Ji nake kamar na sanar da Ummi na ta shiga tsakanina da ya Sadat. Sai dai da na tuna irin son da take masa na girgiza kai, musamman da na tuno Sayyida ta taɓa kai ƙararsa, amma daga ƙarshe abin kan Sayyidar ya dawo har duka ta sha kuma shi ne mai laifi. Washe gari na fito harabar gidan zan wuce ta wajen shi, na hango sa zaune kan lilan da aka yi kusa da kwamin ruwa ɗin. Ganinsa ya sa na yi saurin juyawa, ashe ya gani. Sai ji na ya kira ni da ƙarfi, ke mummuna zo nan. Na tsani ya kira ni da wannan sunan da yake kirana kamar ba zan je ba. Sai kuma na ji ya sake kirana, tsayawa na yi gabansa. Ya ce, wai ke baki da tarbiyya ne za ki zo ki tsaya a kaina? Duƙawa na yi ina hararsa ta gefen ido. Sai lokacin na lura ashe daga shi sai singlet da gajeren wando. Da sauri na dukar da kaina ƙasa don ban saba ganin babba kamar a haka ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.